Na gode. Shi so baya gani kuma ba shi da gane idan gani. Bai gane wajen zama dan ya rasa inda yake zama. Bai san damuwa ba, shi zai saka a damuwa. So bai hidima, hakanan kai za ka yi hidima. Zai saka a firgici har kai kwana da bakin ciki. So bai san da gata ba, ko sarki bai san da shi ba. So bai san da mulki ba, ko gwamna bai ƙyale shi ba. Ko da shugaban ƙasa, so ba zai uzuri ba. Ko mai dukiya, so ba zai manta da shi ba. Haɗa da talaka ma, shi so ba zai ƙyale ba. Da ƙyale babba ko yaro, so ba zai dubiya ba. So da wani shi mutum ne, fito na fito zami da shi. Kuma da wani jarumi ne, shirin yaƙi zane da shi. Kuma so da aljani ne, da ayar Allah zan kashe shi. So ne damuwa mai cutar 'yan uwa. So ya zama jijiya ta ciki na jiki bai tsinkuwa. Ya zama idan gani ga masoya ce shi farin gani. So mai sa roɗuwa a tare ga kai ai sansani. Damuwa, so babbar damuwa. So ya zama to jini, sai da shi ne za a yi rayuwa. Ya zama kamar numfashi, ba shi ba rayuwa. A damuwa, so ne babbar damuwa. So baya koruwa, wanda duk ya faɗa to ka jira. In ka dai ka sake ka furta, domin haɗari zai tattara. Dan ya zama ƙaddara, so babbar damuwa. Mai sanyo fargaba, mai son saka a ɗemuwa. Sai ku yi haƙuri masoya, don so ya zama rayuwa. Elbash mai waƙa ne.